بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi namu da muka saba karatun littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din a wannan masallaci na tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a rahimahullahu ta'ala, na sallar Juma'a a wannan gari na Azare. Yau muna ranar Talata, 13 ga watan Aljumadal Athaniya, shekarar hijira 1442, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 1 miladiya shekara 2021. A wancan sati da ya gabata mun kammala babi da ya yi magana a kan abin da ya shafi abubuwan da suke wajabta wanka da kuma sifar wanka. Yau za mu tashi ne a sabon babi da malam ya ƙulla shi, babin taimama. Babu tayammumi, babin taimama. Taimama ana nufin tsarki na ƙasa, wato yana nufin shafa fiska da hannaye guda biyu da ƙasa bisa tsari da karantarwa na shari'a da za mu yi bayani nan gaba. Malam, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, wa huwa nau'u thani min at-taharati, shine iri na biyu na tsarki, wato tsarkin taimama. Duk bayanin da muka yi a baya, tsarki na ruwa, alwala da wanka duka sun keɓanci ruwa. Taimama kuma tsarki na ƙasa. Sai ya zama a musulunci muna da abubuwan da ake tsarki da su guda biyu: ruwa wanda ake alwala da shi kuma a yi wanka. Mun yi bayani akan ruwa, mun yi bayani akan alwala, mun yi bayani akan wanka. Sannan sai ƙasa, ita kuma wanda ake istijmari da ita. Ya gabata magana kan istijmari lokacin da muka magana kan istinja'i. Sai kuma ake taimama da ita. Taimaman nan tana iya kasancewa madadin alwala, tana iya kasancewa madadin wanka. Idan amfani da ruwa ne, to yadda ake alwala ya sha bamban da yadda ake wanka. Amma idan amfani da ƙasa ne, to iri ɗaya ne, sawa'un alwala ce ta wajaba akan mutum ya zama ba shi da iko sai taimama, haka zai yi. Wanka ne ya wajaba akan mutum ya zama ba shi da iko sai taimama, haka zai yi. Ita taimama iri ɗaya ce, ko a madadin alwala ko a madadin wanka. Don haka nau'i ce na biyu daga cikin nau'uka guda biyu da muke da su na tsarki a musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta taimama da faɗinsa, wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Fatayammamu sa'idan tayyiban, wato sai ku nufi wato ƙasa mai tsarki.
Haka ya zo cikin hadisin Abu Dharr al-Ghifari a cikin Sunan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna sa'ida tayyiba tahurul muslimi idza lam yajid al-ma'a 10 sinin, fa idza wajada al-ma'a falyattaqillaha wal yumissahu basharatahu." Ƙasa mai tsarki abin alwalar musulmi ne. Idan bai samu ruwa ba, da zai shekara 10, ya shekara 10 yana taimama ba komai, tunda ikon da yake da shi kenan. Fa idza wajada al-ma'a, amma idan ya samu ruwa, ko da bayan shekara 10 ne ko 20 ko 30, falyattaqillaha, to sai ya ji tsoron Allah, wal yumissahu basharatahu, ya shafa fatarsa. Ma'ana dai wannan hadisi yana karantar da mu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wato ƙasa a matsayin abin tsarki a madadin alwala ko wanka a lokacin da mutum bai samu ruwa ba. Haka hadisin Ammar shi ma zai zo nan gaba cikin Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi, kuma a can halin tafiya janaba ta same shi, kuma gari ya waye, asubahi ta yi, babu ruwa. Don haka sai ya ijtihadi na taimama, sai ya birgima a ƙasa, ya ce: "Fatamarraktu kama tamarraku dabba", sai ne birgima kamar yadda dabba ke birgima. To daga baya zo ya sanar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi fa ga yadda yayi sallah, janaba ta kama shi kuma babu ruwa. To abin da ya tsammani, tunda an ce fatayammamu sa'idan tayyiban, kuma shi wanka ne ya kama shi, to kaga mai wanka shi sai ya birgima kenan. Don haka sai ya birgima. Annabi alaihi salatu wassalam ya murmushi, ya ce: "Innama yakfika an taqula bi yadayka hakaza." Ya ishe ka Ammar, kai haka da hannunka nan. Sai ya gwada masa yadda ake taimama, zai zo nan gaba insha Allah ta'ala. Don haka babu saɓani tsakanin malaman musulunci, ijma'i ne cewa akwai taimama a musulunci ga wanda ya rasa ruwa. Shi yasa malam ya ce wa huwa nau'u thani min at-tahara, shine nau'i na biyu na tsarki. Wa huwa badalun 'anil ma'i idza ta'azzara isti'malul ma'i li'ada'i at-taharati aw ba'dha li'adamihi aw khawfi dararin bi isti'malihi. Malam ya ce wa huwa badalun 'anil ma'i, shi wannan tsarki na ƙasa madadi ne na ruwa, madadi ne na ruwa. Idza ta'azzara isti'malul ma'i, idan amfani da ruwan ya faskara, li'ada'i taharati, wajen amfani da shi a gaban alwala, aw ba'dha, ko kuma amfani da shi a wani sashe na gaban alwala, ko da ba gaba ɗaya ne za a iya wankewa ba, amma wani sashe daga cikin gaban ba zai yiwu a sa musu ruwa ba saboda jinya, aw li adamihi, ko kuma saboda rashin ruwa. A nan abin da malam yake cewa shi da ita taimama madadi ne, badal ne na ruwa. Na ce badal shine madadi, sai an rasa ruwa sannan ake komawa taimama. Ba a yin taimama bisa zaɓi, ba zaɓi ba ne tsakanin ruwa da ƙasa. Ba a komawa taimama sai idan amfani da ruwa ya gagara. Shi sa Allah ta'ala ya ce: "Wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu, to sai ku nufi sa'idan tayyiban, wato ƙasa mai tsarki. Kaga kenan sai ya zama ba za a komawa nufan ƙasa mai tsarki ba sai idan an rasa ruwa, sai in ba a samu ruwa ba, falam tajidu ma'an. Wannan yana daga cikin abin da Ya wajaba mu sani cewa akwai wasu hukunce-hukunce wanda a musulunci shari'a ta shar'anta su ne a karo na biyu ko a karo na uku a bayan na farko ya gagara. Akwai shari'a ta asali, akwai shari'a madadi mai gurbin ta asali. Kuma wannan ba komai yake nunawa ba illa wato rahama da kuma sauƙi da yalwa da ke cikin addinin musulunci. Idan an shar'anta abu, to sai a yi la'akari da kuma wani abu da ka iya tasowa, sai a samar da alternative. To mu kuma abin da ke wajibi a kanmu shine shari'ar karon farko, to ita ce za mu yi ƙoƙarin mu ga cewa mun idda ta yadda take. Ba za mu yi sakaci da hukuncin farko ba sai idan mun cancanci tsallakawa zuwa hukunci na biyu. Domin Allah ta'ala cewa ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah iya ikonku, iya damar da kake da ita, da ita ce zaka bauta wa Allah. To baka barin abin da zaka iya ka tsallaka zuwa wani abu daban ƙasa da shi kuma a karɓa maka, matuƙar akwai irin wannan doka ta cewa sai in ka gagara wannan ne ka tsallaka wannan. A musulunci akwai irin waɗannan hukunce-hukuncen, kamar shi wannan wurin da muke magana a kansa, ba a komawa taimama sai idan an rasa ruwa. Ruwa shine asali, da haka kowa zai kwaɗaitu da ya yi alwala idan hadasi ne ya ƙaramin hadasi ne ya same shi, zai kwaɗaitu ya yi wanka idan babban hadasi ne ya same shi. Ba zai yi marmarin ya yi amfani da ƙasa ba ko ya yi sakaci don ya yi amfani da ƙasa ba. A'a, zai fi zaɓa wa kansa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa masa karon farko. Abin hukuncin da Allah ya shar'anta karon farko, ka sani cewa Allah ya fi son sa. Haka kar ka yi marmarin zuwa hukunci na gaba wanda shi ba a shar'anta shi ba sai da uzuri sannan aka shar'anta maka shi. Haka wannan sauƙi ne da rahama irin na addinin Allah subhanahu wataala. Ba wai an yi gwanjon ibada ba ne mutum kawai ya ɗauki abin da ya ga dama ya yi. Kamar yadda na ce, ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen akwai su da dama. Ta duba kafarar kisa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci hukuncin diya da abin ya ambaci hukuncin diya, sai ya yi magana akan 'yanta wuyaye. Da ya magana akan 'yanta wuyaye wajen kafara, sai kuma sai ya ce faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'ain, wanda bai samu wuyayen da zai yanta ba, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, sai ya azumin wata biyu mutatabi'aini a jere. Kaga fasiyamu litta'qib, fa'un ce ta taqibi, sai da bai samu wancan din ba, an ce faman lam yajid, wanda bai samu ba. Dole mu dinga la'akari da wannan. So abin da ya sa ya shahara cewa kafara kisa azumin wata biyu ne, saboda a yanzu ba mu da wuyaye, ba mu da bayin da za a yanta, shi yasa ko zancen ba a yi. Amma inda a ce da bayi, to shi ne karon farko, sai dai idan wannan ya gagara, ba ka da bawan da za ka yanta ɗin, kuma ba ka da halin sayan bawan da za ka yanta, to shi ne sai ka tsallaka zuwa azumin wata biyu. Hakan nan kafarar zihari bana bana. Hakan nan kafarar zihari, Allah Maɗaukakin Sarki nan ma ya shar'anta yanta wuyaye. Sannan a mataki na biyu sai ce faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa, wanda bai samu yayin da zai yanta ba, to sai ya azumin wata biyu a jere kafin ya taɓa matarsa. A gaba ya ce faman lam yastati', wanda ba zai iya azumin wata biyun ba, fa it'amu 60 miskinan, sai ya ciyar da miskinai 60. Kaga kenan kafara ce hawa uku. Mataki na farko yanta wuyaye, ba za ka tafi mataki na biyu ba sai na farko ya gagara. Mataki na biyu azumin wata biyu, ba za ka tafi mataki na uku ba sai azumin ya gagara. Shi yasa ka ce faman lam yastati, sai shi a ce shi ba a ce faman lam yajid ba, saboda shi ba dukiya ba ce ai, yawa shi aiki ne. Da haka wanda ba zai iya ba, to sai ya ciyar da miskinai 60. To a haka ne mutum zai bi Abun yayi inganci. Amma idan mutum yana da ikon na farko sai yayi na biyu, ba za a karɓa masa ba. Idan yana da ikon na biyu sai kuma yayi na uku, to ba za a karɓa masa ba. To hakan nan in ka duba kafarar rantsuwa da Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Sai ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Allah madaukakin sarki da ya tashi bayanin kafarar rantsuwa sai ya jero abu uku alal khiyar, sai ya ba da zaɓi. Fa kaffaratuhu it'amu 10 masakina, kafarar wanda ya ware rantsuwa shine ciyar da miskinai 10, aw kiswatuhum, ko tufatas da su, aw tahriru raqaba, ko yanta wuyaye. Nan da aka ce au au au, an nuna zaɓi ne, ka zaɓi ɗaya a cikin ukun nan. Miskinai 10 za ka iya ciyarwa, ka ci da su. A'a, ka zaɓi ka tufatar da su ne, sai ka tufatar da su. Ka zaɓi ka yanta wuyaye ne, sai ka yi wannan. A'a, wani a cikinsu kake da dama ka yi shi, dukka kana da damar, sai ka zaɓi wanda kake ganin ya fi maka sauƙi sai ka yi. Waɗannan ukun haka suke alal khiyar, bisa zaɓi. To amma sai aka ce faman lam yajid, wanda bai samu ba, bai samu halin da zai ciyar da miskinai 10 ba, bai samu halin da zai musu tufa ba, bai samu halin yanta wuyaye ba, fa siyamu thalathati ayyam, to sai yayi azumin kwana 3. Aka ce faman lam yajid. To kaga kenan idan mutum yana da halin ɗayan ukun nan, ba shi da ikon ya tafi zuwa azumi uku, azumin kwana 3, sai idan gaba ɗaya hali ukun nan sun gagare shi. Na yi wannan bayanin nanatawa ne akan bayanan baya da nake ta yi akan wannan matsala ta kafara ta rantsuwa da mutane ta yawaita a cikin jama'a, amma an kasa a fahimce ta. Duk wanda yake da halin da zai ciyar da mutum 10, to idan ya yi kafarar rantsuwa azumi 3 ba ta yi ba. To kaga yanzu kuma sai aka ce na'am, wato an fahimta yanzu. Kuma duk bayanan da nake yi kenan. Abin da nake faɗa shine wato wani abun ana faɗa kai da kanka za ka yi masa hukunci, ba sai an fito ma da shi ƙarar an gaya maka ba. Haka ne kuma ba ta yi ba kafararsa. Saboda me? Saboda yana da halin ciyar da miskinai 10. Kuma Allah cewa ya ce faman lam yajid, wanda bai samu ba, kuma shi ya samu. To ire-iren waɗannan hukunce-hukunce suna nan a shari'a, wanda shari'a take turawa gaba a dalilin hukuncin farko ya gagara. To shi wannan hukuncin farko da Allah ta'ala ya shar'anta, to mu sani cewa shine zaɓi na farko a wajensa. Shine zaɓi na farko a wajensa. To mu kwaɗaitu da aiwatar da nauyin da Allah ya ɗora mana bisa zaɓin farko. Kar mu dinga kwaɗaituwa da zaɓi na gaba don ganin sauƙinsa, kuma ta iya yiwuwa kwaɗayin ya kai mu ga mu auka masa ba mu cancanta ba, sai idan ba mu sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu ba. In wajibi ne ba mu sauke wajibin ba, in lada ne zalla mun yi wa kanmu ƙoro na samun lada mai yawa. To ana bautawa Allah ne bisa abu mafi zaɓi, bisa damar da mutum ya fi samunta da ita yake bautawa Allah. Irin yadda a rayuwa mutum yake ƙoƙari ya ga cewa ya samar wa kansa abin da ya fi so, wayar da ka fi so ka fi sha'awa saboda kana da kuɗi, ginin da ka fi so ka fi sha'awa saboda kana da kuɗi, matar da ka fi so ka fi sha'awa saboda kana da kuɗi, kana da halinta, irin abin da hawan da ka fi so, irin yadin da ka fi so, irin motar da ka fi so, irin mai da ka fi so, takalmi sai ka zaɓa, har ma ka dinga zarewa mai takalma ido ka ce malam ba kuɗi na ba ne, saboda yana baka shawara akan abin da ba shi ne ka fi so ba. To yaya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana karon farko ba za mu sa shi a ranmu cewa shi muka fi so mu bauta masa da shi ba? Don haka mutum kar ya dinga barin shaiɗan yana kwaɗaitar da shi Komawa waɗansu ibadu badal madadi, yana barin abin da aka shar'anta masa a karon farko ba tare da ya cancanci ya koma wancan gurbin ba. Saboda an shar'anta wancan gurbin ne saboda ajizanci irin na ɗan adam. Yau da gobe, yau da gobe, wata rana za ka gaza, to sai ka tafi matakin da za ka iya. Da haka ake bautawa Allah Maɗaukakin sarki. Shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Abinda na umarce ku da shi, ku zo masa mastata'tum, da iya ikonku. To ita shi taimama madadi ne na amfani da ruwa, amma ba haka kawai bisa zaɓi ba, kamar yadda muka yi bayani. Sai malam ya ce, idza ta'azzara isti'malul ma'i li ada'i taharati, idan amfani da ruwan ya gagara a gaban alwala, aw ba'dha, ko kuma amfani da ruwan ya gagara a wani sashe na gaban alwala, a ce kafafunsa gaba ɗaya ba za su wanku ba. To nawa ne dama gaban alwalar? Fiska ce da hannaye da kafafu. Kafafun biyu duka ba hali a samu su ruwa. Kaga ya gamu da jinya wacce za ta mayar da shi zuwa ga taimama. Wani sashen gabansa na alwala ba za su karɓi ruwa ba, to maimakon kuma ba za su shafu ba, dan shi ma ba zai yi a shafa musu ba, to sai ya koma zuwa taimama. Li'adamihi aw khawfi dararin bi isti'malihi. Sai malam ya kawo sabubba guda biyu da suke sa taimama. Li'adamihi, saboda rashin ruwan, au ko kuma khawfi dararin bi isti'malihi, tsoron cutuwa wajen amfani da shi. Waɗannan abubuwa guda biyu sabubba ne da suke sa mutum ya koma wa amfani da ƙasa wajen taimama, tunda mun yi bayani a baya cewa badal ce. Da haka ba a komawa ƙasa sai ruwa ya gagara. To kamar ka tambaya ne, yaya ne gagarar ruwan, wani hali ne zai samu mutum ya koma zuwa ga taimama? Sai malam ya ce maka saboda rashin ruwan. Rashin ruwan nan ba iya rashin ruwa ba, wasu malamai sun ƙara da nema, rashin ruwa a bayan nema, adamul ma'i ma'a talab. Bai samu ruwa ba, babu ruwa tare da ya nema. Wannan kuma ya fi zama daidai da zahirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, falam tajidu ma'an. Allah ya ce ba ku samu ruwa ba. Ko Bahaushe akwai bambanci tsakanin ba ni da ruwa da kuma ban samu ba. Allah ta'ala ba cewa ya ce ba walaisa indakum ma'un ko falaisa indakum ma'un, ba ruwa tare da ku, ba ku da ruwa, ba haka aka ce ba. Falam tajidu, ba ku samu ba. Kaga in kai Bahaushe ne, idan ka ce ba ni da shi da kuma ka ce ban samu ba, saƙon da zai je wa Bahaushe ba iri ɗaya ba ne. Ban samu ba mana ka nema, ba ni da shi, shi kuma baya hukunta kai tsaye, zahirinsa baya nuna cewa ka nema, baya nuna ka nema. Da haka tunda Allah ta'ala cewa ce ba ku samu ba, kenan bayan kun nema. So mutum baya hukuncin cewa bai samu ruwa ba sai idan ya nema ɗin bai samu ba. Rashin samun ruwa hakikatan, rashin samun ruwa yana da surori guda huɗu. Sura ta farko shine a ce mutum kwata-kwata bai samu ruwan ba, ya neme shi bai samu ba, ba ruwa ba ɗuriyarsa, kamar yadda yake zuwa a fahimtar kowa idan an ce bai samu ruwa ba, ba ruwan kuma ya nema bai same shi ba. To wannan babu yanda ya iya, sai ya koma zuwa ga taimama. Sura ta biyu, ƙarancin ruwan tare da bukatuwarsa zuwa ga wanda ya saura, ko kuma bukatuwarsa zuwa ga kuɗinsa. Ruwan kaɗan ne, akwai ruwan, ba wai babu ba ne, to amma kuma yana kan halin tafiya ta yadda in yi alwala da shi, to nan gaba zai nemi ruwan da zai sha ya rasa, ƙarshe kuma sai ya tagayyara. Kuma uzuri ne sosai, Shi yasa sahabban Annabi sallama masu yawon ruwa suka yi masa fatawa, suna samun kansu a irin hali makamancin wannan akan ruwa. Ya ma'aikin Allah, mun kasance muna hawan kwale-kwale, kuma sai a wayi gari ba mu da ruwa sai ɗan kaɗan, za mu iya alwala da ruwan kogi? Sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Ai ruwansa mai tsarkakewa ne, naman cikinsa ma, mushen cikinsa ma, na ƙara muku da abin da ba ku tambaya ba, shi ma a gasa a ci. An fahimta, shi ma ya halatta ci. To a nan kun ga kenan Annabi alaihi salatu wasalam ya yi la'akari da uzurinsu na cewa ruwan da ya rage musu sun bar shi saboda sha ne, ruwan kogi ba zai shawo ba. To haka wanda yake kan tudu, ruwan da yake tare da shi ya bar shi wa shansa saboda tunanin ba zai samu ruwan sha ba nan gaba, to wannan ruwa da ya bar shi don shansa yana hukuncin babu a alwala, tunda ba zai yi alwala da shi ba. Da haka hukuncinsa hukuncin babu. Ko kuma babu ruwan shi tare da shi, amma ga wani ya ce ruwan na kuɗi ne, amma kuɗin da kuma zai sayi ruwan da su, da aka gaya masa kuɗin ruwan sai ga wannan kuɗin su ne guzurinsa na abincin da zai ci ko ruwan da zai amfani da shi nan gaba na sha. Haka idan ya sayi wannan ruwan ya yi alwala da shi, to ya tafe gaba ɗaya, ruwan ya tatike shi kat don ya alwala. To a daidai wannan lokacin hukuncinsa hukuncin wanda ba shi da ruwa, tunda dai ba za a ba shi kyauta ba sai sayarwa, in ya saya kuma zai talauce, zai yi ƙaraf, shikenan kawai shi ma ba shi da ruwa. Sura ta uku, tsoracewa rayuwa ko dukiya a hanyar neman ruwan. Babu ruwan tare da shi, amma idan zai je nemansa yana tsoracewa kansa cewa jejin nan ana ƙarawa gaba an shiga waje mai hatsari, da haka komai zai iya faruwa da shi. To kaga ya tsoracewa kansa. Ko kuma yana jin tsoron idan ya tafi neman ruwan ya bar kayansa, in kayan nan ba za su rungumi yawon neman ruwa ba. In kuma ya ce zai tafi ɗaukan neman ruwa ya bar kayansa, to zai iya rasawa, ko namun daji ko dai wani abu zai iya salwantar masa da dukiya. To wannan ma hukuncinsa hukuncin wanda bai samu ruwa ba, sai ya haƙura da iya neman da yake kusa da shi, bai samu ba sai ya yi taimama. Sannan sura ta huɗu shine tsoron fitar lokaci. Idan ya ce zai tafi neman ruwan, akwai yiwuwar rana ta faɗi bai yi sallar ba, yana tafiya bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, yana ta tunanin ina zai samu ruwa, yana ta tafiya, yana ta tafiya, ko Allah zai sa iso inda ruwa yake. Har ya zo ya ga alama cewa idan ya matsa da maganar ruwan nan to rana za ta faɗi fa bai yi azahar bai yi la'asar ba. Sai ya haƙura, sai ya dafa ƙasa ya taimama, sai ya yi sallah. Shi ma wannan hukuncinsa hukuncin wanda ya rasa ruwa. Wannan surori guda uku duka surori ne na wanda ake hukunta su a matsayin rashin ruwa. Sai dai galibin misalan za ka ga sun fi kama da matafiyi. Shi sa ma Allah ta'ala ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin, sai ya kawo mutum biyu masu uzuri. Mutum na farko mara lafiya da za mu yi magana a kansa nan gaba, mutum na biyu wanda yake kan tafiya. Wai waɗannan su ne galibi ake tsammanin za su rasa ruwa. Mara lafiya ana tsammanin shi ne zai iya gaza amfani da ruwa. Ba a tsammanin matafiyi a mazaunin gida lafiyayye zai rasa ruwa. Matafiyi shi ake tsammanin zai rasa ruwa. Mara lafiya shi ake tsammanin zai gaza amfani da ruwa. Haka mazinna ce an gina akan galibi ne. Amma mazaunin gida lafiyayye to shi an fi tsammanin ruwa tare da shi. To a irin yanzu matafiyin ma ba lallai ya rasa ruwa ba a irin tafiyar yanzu, saboda an yi hanyoyi babu sahara a irin garuruwanmu.
Sannan ga garuruwa akan hanya, kuma bayin Allah mawadata da masu kishin kansu da masu neman kyakkyawan lahira sun yi ta tona riyoji akan hanya, an yi ta tona rijiyoyi. Sannan hakan nan ga gidajen mai, duk gidan mai na musulmi za ka samu da masallaci da wurin zagawa da ruwan famfo. Sannan duk wani ƙauye in ka je, duk ƙarancin gari ba za ka rasa fiye wata na sayarwa ba. Sai aka wayi gari yanzu al'amarin ruwa ma ya yi sauƙi, wanda har an zo an daina sa ruwa a galan a mota. Da don mota in dai ta shekara 2 da galan a mota da galan da ruwa a ciki, amma yanzu an daina jigilar ɗaukan ruwa a galan saboda ruwa ya wadata. Kun ga a zamanin yanzu, wato da sunan mutum ya rasa ruwa abu ne mawuyaci. Zai yiwu za a iya samu a halin tafiyar ko a halin gida ɗin zai yiwu, domin wannan za ka samu ya samu kansa a wurin da ga ruwan ma, amma ga shi can a cikin rijiya ba guga, ba yadda za a iya ɗebo, yana ganin ruwan. Kuma yanzu idan ya ce zai tafi neman ruwan a wani wuri, rana za ta faɗi bai sallar ba. Haka ga ruwan a rijiya amma babu, saboda babu guga, sai ya taimama. Don haka dukkan wanda ya rasa ruwa a irin waɗannan surorin, to yana da uzuri, uzurin da ya kai shi ya koma zuwa ga taimama. Shi yasa mala ya ce li'adamihi, saboda rashin shi ruwa ɗin. Sannan sai ya ce au khawfi dararin bisti'malihi, ko kuma tsoron cutuwa wajen amfani da shi. Wannan ma yana cikin hukuncin faɗin Allah ta'ala falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, yana ciki. Domin rashin samun ruwan iri biyu ne. Akwai rashin samun ruwa na haƙiƙa, kamar da muka yi bayani a baya, haƙiƙa ruwan ne ya rasa. Akwai kuma rashin samun ruwa ta fiskar gaza amfani da shi. Ga ruwan nan kana gani, amma kuma ba za ka iya amfani da shi ba. Wannan zai fi aiwatuwa akan marar lafiya. A gida yake, ba halin tafiya ba, ga ruwa nan a wadace, amma kuma ba hali ya yi amfani da shi. To wannan yana da uzuri. Shi ma gaza amfani da ruwa yana da sura guda huɗu. Gaza amfani da ruwa yana da sura guda huɗu. Sura ta farko, gaza isa zuwa ga ruwan. Gaza isa zuwa ga ruwan. Akwai ruwan amma ba za ka iya isa yanda yake ba. Kamar marar lafiyar da a karye yake, cinyarsa a karye take, ba haliyar tashi a yadda yake. Matarsa kuma irin mata ɗayan nan ne ta tafi biki, tunda su ba abin da yake ana su zuwa biki, har mijin a karye ma ta tafi, ta bashi shi kaɗai. Lokacin sallah yayi, ba hali ya jawo ya je yadda ruwa yake, ba shi da wannan ikon. To da ya sa ta tashi tafiya, da ta san mijinta mai larura ne, ta sa ƙasa a tire, ta dangwara masa, ta ce ga ƙasa in za ka yi sallah, in ka tashi yin sallah. Ta fice abinta, baiwar Allah. To shikenan, bayan da ya iya yanzu, ba wai ruwan ne ba zai iya sawa a jikinsa ba, amma ba zai iya isa yadda ruwa yake ba. Shi yasa zaka ji a Malikiya suna cewa bai samu mai mika, walam yajid man yunawiluhu ilaihi ko man yunawiluhu lahu, bai samu mai mika masa ba. To irin wannan babu laifi ya taimama da abin da ya samu na ƙasa a kusa da shi. Shi yasa a Malikiya suka ce ko da da gini ne, ginin idan na ƙasa ne, na tubali ko na bulo ɗin ƙasa ko na dutse na ƙasa wanda ba a yaɓe shi da siminti ba, to ba laifi ya dafa shi ya taimama, tunda bai sami isa zuwa ga ruwa ba. To kun ga wannan ba wai idan ya yi amfani da ruwa zai cutar da shi ba ne, a'a, shi ba zai iya isa zuwa ga ruwan ba ne saboda jinya, a sakamakon jinya. Sannan sura ta biyu shine a tsoron ƙaruwar ciwon wajen amfani da ruwa. Idan ya sa ruwa a jikinsa, to ciwon zai ƙaru, kuma shari'a ko ba za ta so ciwo ya ƙaru A dalilin bautawa Allah Maɗaukakin sarki ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta rangwame da yalwa a wannan addinin. Idan za ka cutu, to ka bauta masa da yanda ba za ka cutu ba kuma baka matsu ba. Haka Allah ta'ala yake so a bauta masa da shi. Har ma baya son mutum mai wahal da kansa da azabtar da kansa wai don kawai ya bauta masa a cikin wannan wahala. Ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ba shi labarin wani yana tsaye a rana yana azumi kuma baya magana, ya ɗauka wa Allah alkawarin ranar haka zai yi saboda tsabar son Allah da son Allah ya rubuta masa lada. Nazara an ya suma wa Allah ya stadilla wa Allah ya takallama wa Allah ya ƙuda. Ya yi bakancan cewa zai yi azumi kuma ba zai shiga inuwa ba, ba zai yi magana da kowa ba, kuma ba zai zauna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku gaya masa, ku gaya masa ya nemi inuwa kuma ya zauna kuma ya yi magana ya ƙarasa azuminsa. Ba a bauta wa Allah da haka. Ta ya ƙirƙira wa kansa azaba wai sai saboda a tsammaninsa wahala ce take sa Allah ya ba da lada. To Allah ta'ala yana ba da lada ne a cikin sauƙi. Idan wahala ta same ka a hanyar bauta masa, to sai ya ƙara maka lada, matuƙar ba ƙirƙirarriyar wahala ba ce. Amma idan ka ƙirƙira wa kanka wahala saboda ganin cewa in ka sha wahala ne sai ya baka lada, to Allah ba a masa haka. Shi Allah ya fi son ka samu a ɓagas, e ka yi a sauƙi kuma ya baka lada mai yawa. Haka Allah yake so. Shi sa wannan maganar taimama da muke tana cikin ayar alwala. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya faɗa ya ce Allah baya son ya ɗora muku wahala. Ma kana Allahu liyaj'ala alaikum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum. Allah baya son ya ɗora muku wani nauyi ko wata wahala, yana son ne ya tsarkake ku arha. An fahimta? Don haka da zaran mutum ya zama na cewa amfani da ruwa zai ƙara masa cuta ko ma zai hallakar da shi, kamar yadda ya faru a wata tawaga ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya, wani daga cikinsu ya yi rauni a ka kuma janaba ta same shi cikin dare. Da asuba ya yi fatawa cewa sai ya yi wanka ko zai iya taimama. Ya suka ce a'a, sai ka yi wanka. Sai ya yi wanka, sai ruwa ya gangara cikin kwakwalwarsa, sai ya je ya haɗu da jini, shikenan sai kwakwalwar ta rikice, sai sanadinsa ya rasu. Suka dawo suka sanar da ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce ayya sun kashe shi kaitonsu, qataluhu qatalahumullah, alam yakun shifa'ul ayyi su'al. Sun kashe shi kaitonsu. Shin ba maganin jahilci shine tambaya ba? Da haka in baka sani ba, don me zaka ba da amsar abin da baka sani ba har ka je ka jawo asarar rai? To ba a yi. Idan mutum ya san yana da cuta da za ta daɗu idan ya yi amfani da ruwa, to ya koma taimama. Ko kuma tsoron tashin cutar, yana da wata cuta, to amma idan ya yi amfani da ruwa za ta tashi, yanzu kan lafiya lafiya, amma fa idan ya sa ruwa a jikinsa ko alwala ko wanka za ta tashi. Maiwa yana jin alamunta ko kuma ya sani ta hanyar sabo, ya saba cewa in dai a irin lokaci kaza ne ko a irin yanayi kaza ne, ko kuma idan yana jin wani hali kaza, to in yi amfani da ruwa to ciwo kaza yana tashi masa, to wannan yana da uzuri, kar ya tashi ciwon, ya bashi don Allah ya koma amfani da ƙasa. Sura ta huɗu shine wato tsoron jinkirin warkewa. Idan ya yi amfani da ruwa to ciwon ba zai warke da wuri ba. Ce masa to kar ruwa ya taɓa wajen. Wani lokaci zaka ji likitoci suna irin wannan wasiyar, kar ruwa ya taɓa wajen. Idan ruwa ya taɓa to wurin ba zai bushe da wuri ba. Ta iya yiwuwa ma idan ruwa ya shiga ciki sai ya yi ruwa sai ya caɓe, kaga nan kuma ya daɗu kenan, mun koma sura ta biyu. To ko da a ce ba zai daɗu ba ciwon, amma dai in yana jiƙa ba zai warke da wuri ba, an fi son ya bushe ne ya kame. To ya bar shi ya bushe, kar ya sa masa ruwa saboda ya warke da wuri.
An fahimta? Ba a gaggawa, ya bari ya warke da wuri. To wannan shi ma uzuri ne. Ko kuma ma ƙarƙashin wannan sura ya zama amfanin da ake buƙata za a iya rasa shi idan an yi amfani da ruwa, ko dai an sa magani, idan ya sa ruwa to ruwan zai wanke maganin, ko kuma an masa wani gwaji da in an sa ruwa to ba za a ga abin da ake buƙata ba. To kaga kenan ruwa zai kawar da wani amfani a jikinka, to sai ka haƙura da amfani da ruwan don a cimma wannan buƙatar a jikinka. Wannan duk idan kuna sawwarawa za ku ga irin yalwar rahamar Allah Maɗaukakin sarki ga bayinsa. Yalwar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa. Allah mun gode maka. Da haka duk waɗannan uzurori ne da za su kai ga mutum ya koma zuwa ga taimama. Shi yasa malai ce au khawf dararin bisti'mali, ko tsoron cutuwa wajen amfani da ruwa, shine muka dan bayyana abin haka dalla dalla. Fa yaqumu turabu maqamal ma'i bi an yanwiya raf'a ma alayhi min al ahdathi. Malai ya ce fa yaqumu turabu, sai turbaya ta koma makamal ma'i matsayin ruwa, sai ƙasa ta koma matsayin ruwa. Kamar yaya? Bi an yanwiya raf'a ma alaihi min al ahdathi, shine yayi niyyar ɗauke abin da yake tattare da shi na hukuncin hadasi. Wannan magana da malam ya faɗa babba ce. In mun fahimci abin da malam ya faɗa, shine ƙasa ga wanda uzurinsa ya tabbata, bayan mun faɗi uzurorin a baya, ga wanda uzurinsa ya tabbata yanzu zai koma amfani da ƙasa wajen taimama. Sai malam ya ce wannan ƙasar tana komawa madadin ruwa. Tana komawa madadin ruwa magana ce mai girma a ciki. Sai ya ce, sai ya fasa maka wani abu da ke cikin maganar, shine wato kamar ya ɗaura ko ta hanyar ya ɗaura niyyar ɗauke wa kansa hadasi da yake tare da shi. To tun daga faɗinsa ƙasa ta koma madadin ruwa, ishara yake zuwa ga wata matsala mai faɗi tsakanin malamai. Shin wannan taimama da mutum zai yi, idan mutum ya yi taimama, shin wannan taimama ta ɗauke masa hadasi ko kuma ta ba shi damar ne ya aiwatar da wannan ibadar da ba a yin ta sai da tsarki? Akwai bambanci tsakanin ma'anonin guda biyu. Jumhurin malamai, musamman mazhaban ta Malikiya, jumhurin malamai in ka koma har Shafi'iyya har Hambaliya, zancensu mafi ƙarfi shine taimama tana baiwa mutum dama ne ya aiwatar da abin da ba a yinsa sai da tsarki, kamar sallah, kamar ɗawafi. Ba a yin wannan abin sai da tsarki, kuma ba ka da ikon amfani da ruwa, to sai ka yi taimama, sai ka yi, sai ta baka dama ka yi wannan abun, amma ba ta ɗauke maka hadasin da ke tare da kai ba. Ba don komai ba sai don wai duk wanda ya yi taimama, duk wanda ya yi taimama, to idan a dalilin rashin ruwa, to idan ya samu ruwa ta karye sai ya yi alwala. Duk wanda ya taimama a dalilin ya kasa amfani da ruwa saboda jinya sai ya warke, taimamar ta karye da warkewarsa, sai ya yi alwala. In wanka ne ma sai ya yi wanka. An yi tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai aka tsaya a wani masauki aka kwana. Da gari ya waye, asuba ta yi, babu ruwa a wajen, sai aka bubbuga ƙasa aka yi sallah. Wasu kuma sun tashi da janaba. Da aka ƙara gaba gari ya waye, sai aka samu ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, na bayin Allah nan masu janaba, ga mu ya ma'aikin Allah. Sai ce, to ga ruwa, ku je ku yi wanka. Kenan wannan taimama da suka yi bata ɗauke hadasin da ya same su Na janaba ba. Da haka sai jumhurin malamai suka ce kenan dai taimama ba hadasin take ɗaukewa ba, tana ba da dama ne mutum ya aiwatar da ibada. Jama'a, an fahimta? A dalilin wannan ne sai aka kewaye taimama da waɗansu sharuɗa. Ba za a yi ta ba sai lokacin sallah ya shiga. Sannan kuma da zarar lokacin sallah ya fita, taimama ta ɓaci, ta ƙare. Sannan kuma ba za a yi ta don ƙaramar ibada a babbar ibada da ita ba. Wanda ya taimama don nafila ba zai yi sallar farilla da ita ba. Ta haka sai ya zama taimama dai an dabaibaye ta da waɗansu sharuɗa masu tsauri, ba don komai ba sai don an dube ta ta fiskar kawai tana ɗaga waiba ne, tana ɗan baka dama ne ka aiwatar da sallah. Tunda ku iya dama da take baka kenan, to za ta tsaya ne a iya damar da aka hukunta za ta yi amfani, shine sai lokacin sallar ya shiga. Sannan kuma idan ya fita ta warware, ba za ka yi wata sallar da ita ba, sai dai ka sake neman wannan waiba ɗin, sai dai ka sake samun neman wannan damar kai wata sallar da ita. Wannan ba za ta jura ba, ba za ta ɗauka ba. An fahimta? Wannan shine fahimtar jumhurin malamai suke a kai. To amma wannan fahimtar ta saɓawa a fahimtar da malam yake a kai, ta saɓawa fahimtar nan da muke magana a kanta. Abinda malam yake a kai shine taimama tana maye gurbin ruwa. Da haka wanda ya yi taimama a madadin alwala, taimaman nan ta maye masa gurbin alwalarsa. Wanda ya taimama a madadin wanka, taimaman nan ta maye masa gurbin wanka. Don haka ta ɗauke masa hadasin. An fahimta? Sai dai duka babu saɓani akan cewa duk wanda ya yi taimama, sawa'un sanadin alwala ne ko sanadin wanka, duk wanda ya yi taimama idan ya samu ruwa, in don rashin ruwa ne, taimamar ta karye. Idan ya samu ikon amfani da ruwa, in don gaza amfani da ruwa ne, taimamar ta karye. Sawa'un taimamar alwala ce ko ta wanka ce, babu saɓani akan wannan. Da waɗanda suka ce tana ɗauke hadasi da wanda suka ce ba ta ɗauke hadasi, duk sun tafi akan cewa tana karyewa da samun ruwa. To a ina mushkilar take? Mushkilar tana tsakiya. Su waɗanda suka ce ba ta ɗauke hadasi, abin da suke nufi shine abin da muka yi bayani, tana ba da dama ne kawai a aiwatar da ibadar da aka tashi domin ta. Da haka sai suke mata kallon tsahara ce daruriya, wato tsarki ne na laruri. Shi kuma laruri a shari'a ai ana mu'amalantarsa ne da gwargwadon yadda yake. Shi mai laruri ai baya sakewa a cikin laruri, ko? Faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alai. Haka shi laruri yana kewaye da dabaibayi, ta yadda duk wanda zai aiwatar da abu a cikin laruri, to zai aiwatar shi ne a kuntace, ba tare da ya yalwata ya fita daga da'irar wannan laruri ba. Don haka sai suka ɗauki taimama tsahara ce daruriya. Su kuma malam da yake tafiya akan wannan fahimta, duk da akwai wanda suke a mazhabar Malikiya masu wannan fahimtar irin Alqarafi rahimahullahu ta'ala, haka mazhabar Hambaliya din ga sunan irin su malam Shekul Islam Ibn Taymiyya, fahimtarsa kenan cewa taimama tana ɗauke hadasi, tana ɗauke hadasi. Su kuma sun fuskance ta da fuskar tsahara ce shar'iyya, tsahara ce shar'iyya, ita ma shar'anta ta aka yi, ba sa mata kallon larura, ita ma shari'a ce. Ga wanda ya rasa ruwa ko ya kasa amfani da ruwa, to shari'arsa shine ya taimama. Da haka a daidai wannan lokacin taimamarsa ita ce tsarkinsa. Tunda kuwa ita ce tsarkinsa da umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, to za ta yi masa duk abin da alwala take masa. Ta ɗauke masa wannan hadasin a daidai lokacin da yake cikin wannan uzurin. Matuƙar yana nan bai samu ruwa ba, to yayi taimama tana nan a matsayin alwala. Albadalu lahu hukmul mubdal wa yasuddu masaddahu. Suka ce badali yana maye gurbin abin da ya canza, madadi yana maye gurbin abin da ya canza kuma yana toshe irin kafarsa. Haka wanda ya yi taimama a wajensu, tunda tana ɗauke hadasi, to kamar yadda zai mu'amalanci alwala haka zai mu'amalanci taimamarsa. Ba sharaɗi ba ne kenan sai lokacin sallah ya shiga.
Tun da dai ba ruwa tare da shi, to zai iya buga ƙasa a kowane lokaci ya taimama ya shiga cikin tsarki. In lokacin sallah ya kuma bai samu ruwan ba, zai yi sallar taimamarsa, kuma in bai yi abin da zai karya taimamar ba, domin duk abin da yake karya alwala yana karya taimama. To bai yi abin da zai karya alwala ba, sannan bai samu ruwa ba, yana nan akan tsarkinsa, zai yi sallah da ita, zai jira wata sallar da ita matakar bata karye ba, zai yi ɗawafi da ita, zai yi nafilfili da ita, duk abin da sai da alwala a yi zai iya yi da ita. An gayyaci jana'iza zai je ya yi. Marar lafiya idan ya yi taimama, taimama sannan ta ishe shi ya duk wata hidimar da zai yi da alwala, har sai idan abin da yake karya alwala ya same shi ko kuma ya warke ta yadda zai iya amfani da ruwa, sannan ta karye. Amma kawai fitan lokaci ko kuma idar da sallah ko kuma gama abin da ya yi don ita baya karya ta. Haka fahimtar malam take akai, kuma wannan fahimtar tana da ƙarfi, ba don komai ba sai don zahirin abin da Alkur'ani ya nuna, taimama tsarki ne, tsarki kuma kishiyar hadasi ne. Domin Allah ta'ala cewa ya ce wa ma kana Allahu liyaj'ala alaikum min haraj, bayan yayi bayanin taimama, walakin yuridu liyutahhirakum. Allah baya son ya matsa muku, sai dai yana son ya tsarkake ku ne. Kenan da alwala da taimama duka tsarki ne, da wanka duka tsarki ne. Don haka idan mutum ya yi taimama to ya shiga cikin tsarki jama'a. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da muka karanta a baya na Abu Dhar, inna sa'ida tayyiba tahurul muslimi idza lam yajid al-ma'a 10 sinin. Ƙasa mai tsarki abin tsarkin musulmi ne in bai samu ruwa ba shekara 10. In zai shekara 10, ba ana nufin zuwa shekara 10 a daina taimama ba, in zai shekara 10 ba shi da mafhumi, zai yi ta taimama. Sai aka kira ta tahur. Sannan malam ya kawo mana hadisi da za mu karanta shi nan gaba na Jabir ɗan Abdullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, an sanya mini ƙasa gurin sallah kuma wa tahur, kuma abin tsarki. To waɗannan zawahir nusus suna nuna taimama tsarki ce. Idan kuwa tsarki ce, to tsarki kishiyar hadasi ne. Shi yasa Malam Qarafi, Allah ya masa rahama, yake cewa to ai hadasi yana hanawa, taimama kuma tana sakawa. Hadasi hanawa yake, taimama kuma halattawa take, kuma kishiyoyin juna ne, da mai hanawa da mai sakawa kishiyoyin juna ne, ba za su haɗu a wuri ɗaya ba. In dai an samu taimama to ta kori hadasi, tunda shi hanawa ke, ita kuma za ta saka. Shi yana hana sallah, ita kuma tana mai halatta sallah. Da haka in dai ta halatta sallah to ta kore shi. Malam Qarafi ya ce ba za su haɗu ba. Haka da'awar cewa mutum yana da taimama kuma yana da hadasi tare a lokaci ɗaya, ya ce wannan ba za ta sabu ba, kishiyoyin juna ne. Haka in ka yi taimama ka kori hadasi. To shi yasa fahimtar tana da ƙarfi sosai cewa wanda ya taimama zai iya hidimominsa da ake yi da alwala ba tare da la'akari da waɗannan sharuɗa da muka saba karantawa musamman a littafin na Malikiya wanda aka dabaibaye taimama da su ba. To shi sa malam ya ce fa yaqumu turabu maqamal ma'i, sai ƙasa ta maye gurbin ruwa, bi an yanwi raf'a ma alaihi min al ahdathi, ta yanda zai yi niyyar wato ɗauke abin da ke tattare da shi na hadasi. Thumma yaqulu bismillahi, sannan sai ya ce bismillahi. Thumma yadribu turaba bi yadayhi marratan wahida, sannan sai ya bigi ƙasa da hannayensa biyu marratan wahida, bugu ɗaya. Yamsahu bihima jami'a wajhihi, sai ya shafi dukkanin fiskarsa da hannayen biyu, wa jami'a kaffaihi, da kuma dukkanin tafin hannunsa biyu da ainihin wato wannan bugu ɗaya da ya yi. Fa in daraba marrataini, inda zai buga sau biyu, fala ba'asa, malam ya ce babu laifi. A nan malam ya kawo sifa ce ta taimama, to amma ba zai yiwu wannan sifar mu yi magana a kanta ba sai idan Allah ta'ala ya kai mu sati. Za mu dakata daga wannan gabar. Bakacin abin da muka yi shi daidai, Ubangiji Allah ka gafarta, ka amsa mana, ka ba mu ladansa. Abin da muka yi na kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.